يعلمون.
Allah ya sake bamu wani misali, wa daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka. Allah ya ce wannan misali, ga nan misalin wannan muƙaddara bawa ne. Masu shi shuraka, bawan ba na mutum ɗaya ba ne. Mutum biyar ko huɗu ne suka haɗa kuɗi suka siye shi. An kawo shi kasuwa za a saida shi 100,000. Mutum huɗu kowa na 25,000 biyar. Sai suka haɗa su huɗu, suka haɗa 25,000 biyar su huɗu, ya ba da nawa? Sai suka siya wannan bawan, sai aka ba su shi. Yanzu bawa ɗaya na mutum nawa? Huɗu. Allah ya ce mutashaki suna. Wayannan mutum hudun Allah ya ce masu matuƙar jayayya ne. Bawa guda ɗaya ne. Idan wannan ya ce kai hau sama ka tsinko min ganye, wannan sai ya ce kai gyara min gindin bishiyar nan a yanzu. Ɗayan kuma sai ya ce je ka gabas ka ɗebo min karmami, ɗayan zai ce je ka yamma ka ɗebo min abincin doki. Bawan shi kaɗai ne, mutum huɗu suke ba shi doka a lokaci ɗaya, kuma a lokacin suke so yi a lokaci ɗaya. Allah ya ce wannan bawan zai sha wahala ko ba zai sha wahala ba? To Allah ya ce akwai misali kamar wannan bawa ne aka haɗa shi da ubannin gida masu bala'in jayayya. Allah ya ce wa rajulan, ga kuma wannan bawan kamar ni misali, salama li rajulin, na mutum ɗaya ne, ba kowa a kaina, ba kowa a kan shi, na mutum ɗaya ne, ni bawan mutum ɗaya ne. Allah ya ce hal yastawiyan, yanzu wannan bawan da masu gidan shi su huɗu suke bala'in jayayya a kansa, da wannan bawan da na mutum ɗaya ne, Allah ya ce wajen samun kwanciyar hankali a yi aiki, ni da nake da uban gida ɗaya da wannan da yake da uban gida guda, ubannin gida guda huɗu masu jayayya, Allah ya ce kwanciyar hankali mu zai zama ɗaya? To kamar haka ne, duk wanda ya riƙe Allah shi kaɗai yake bautawa, Allah kaɗai yake bautawa, hankalin shi a kwance yake. Amma a lokacin da ake garin Makka, a jikin ɗakin